Ina da good and bad news kan stretch marks, so ku saurara ku ji. So a bidiyon mu na yau zan yi bayani kan stretch marks, ko kuma in ce nankarwa ko kuma rakainuwa. So zan lissafa muku risk factors, ko kuma in ce abubuwan da za su iya sa mutum ya samu stretch mark. Abu na farko shine idan kina mace, mata sun fi maza samun stretch marks. Abu na biyu shine idan kina da ciki, waɗanda suke da juna biyu suna da ɗabi'an samun stretch marks. Abu na uku, gado. Idan aka samu duka 'yan gidanku suna da stretch marks, kun gada kenan, to kai ma akwai yiwuwan za ka samu stretch marks. Abu na huɗu, idan aka samu kina da ko kana da jiki sosai, shi ma yana ƙara increasing risk na samun stretch marks. Abu na biyar, idan aka samu mutum ya rame ko kuma ya jiki da yawa cikin lokaci ƙanƙani, hakan ma zai iya sa ya samu stretch marks. Abu na shida, amfani da corticosteroids, wasu kalan drugs ne waɗanda su ma suna ƙara risk na mutum ya kamu da stretch marks. So bari in fara da bad news. The bad news is ba a warkewa. In stretch marks ya riga ya fito ma, ya riga ya fito ma kenan, sai dai yana yin sauƙi. Yanda ya fito ake ganin shi zai iya ragewa, zai iya fading, amma ba zai warke kwata-kwata ba. Har yau ba binciken da ya nuna cewa in stretch marks ya fito ma akwai abin da za ka yi kwata-kwata skin ɗinka ya koma yanda yake a da. And the good news is stretch marks baya da illa ga lafiyanka. Kawai dai in ya fito, ya fito ne. Another good news is akwai abubuwan da za su taimaka su sa ya yi fading. So daga ciki akwai laser therapy, sai kuma akwai medications, topical medications ne. In aka ce topical medications, ana nufin abubuwan da za a amfani da su a saman fata. So za a rubuta wa mutum su. So in nankarwa ya damu mutum, ko kuma in ce in stretch mark ya damu mutum, ya je asibiti, akwai maganin da za a rubuta mutum zai dinga shafa wanda zai taimaka ya sa ya yi fading, kuma ya taimaka ya restore wannan collagen ɗin da aka yi losing a inda aka samu stretch mark ɗin, yanda zai yi gurin zai yi fading, ba za a dinga ganin stretch mark ɗin da yawa ba. Allah ya sa mu dace.